Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya ce zai iya ajiye ko sayar da man da ke cikin tankokin man da ya ƙwace a watan nan a gabar ruwan Venezuela. Wani bincike da aka yi akan maganin shekarun manyantakar mace, wato al'adar ta ɗauke, ya gano cewa babu wata shaida da ke nuna cewa maganin na ƙara yiwuwa ko raguwar haɗarin kamuwa da cutar mantuwa. A Najeriya, jigo a babbar jam'iyyar adawa ta PDP Alhaji Sule Lamido ya ce rikicin PDP zai iya tilasta masa ficewa daga jam'iyyar tare da yin martani ga dakatarwar da aka yi masa.
Kai yanzu a gidana a yanzu ina kakansu, kuma kowa sani ne kakansu, kowa sani, sannan da 'ya'yan da kannan da jikokin su sun kore ne su kai ni ina gidan gajeyu.
A jamhuriyar Nijar, a wani mataki na wadata ƙasar da ruwa, gwamnatin ƙasar ta tura wata tawaga zuwa Burkina Faso domin ganin yadda ƙasar ke aikin samar da tsaftataccen ruwan sha.
Burin mu cikin wanga tahiya, abin da mun ka gani na ƙwarai da aka nan ga yi can Burkina, mu zo nan ga Nijar mu ma mu ƙara yin shi don ci gaban mu. Ruwa kaman arziki na.
To muna ɗauke da rahoto na musamman akan gobara musamman a lokacin hunturu, to amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Shugaba Trump ya ce zai ajiye ko sayar da man da ke cikin tankokin man da ya ƙwace a wannan wata a gabar ruwan Venezuela. Kazalika ya ce jami'an tsaron tekun Amurka na ci gaba da ƙoƙarin ƙwace wata tankar man. Ya shaida manema labarai cewa da shugaban Venezuela mai dabara ne da ya sauka daga kan mukaminsa duk da goyon bayan siyasar da yake samu daga China da kuma Rasha. Mr. Trump na wannan jawabi ne bayan sanar da cewa Amurka za ta kera wani sabon jirgin ruwa na yaƙi da za a kira da sunansa.
The new Trump class warships would be the biggest, the best.
Wakilin BBC ya ce sabon jirgin ruwan yaƙin zai kasance mafi girma da inganci da kuma sauri kamar yadda shugaba Trump ɗin ya yi alkawari. Amurka ta ce ta kai hari kan wani ƙaramin jirgin ruwa da take zargi na safarar miyagun ƙwayoyi a tekun gabashin Pacific. Rundunar sojin Amurka ta wallafa wani bidiyo a kafar sada zumunta da ke nuna wani ƙaramin jirgin ruwa ya kama da wuta. Rundunar ta ce mutum guda ya rasa ransa a cikin jirgin, sannan kuma bata bayyana shaidar da ke nuna cewa jirgin na ɗauke da ƙwayoyin ba. Haka kuma babu tabbas akan ko akwai wasu mutane a cikin jirgin. Akalla mutane fiye da 100 sun rasa ransu a hare-haren da Amurka ke kaiwa akan jiragen ruwan da take zargi ana safarar ƙwayoyi da su tun daga watan Satumba kawo yanzu. Gwamnatin Trump ta dakatar da dukkan ayyukan gina rijiyoyin haƙar mai da take yi. An dakatar da aikin haƙar manyan rijiyoyi biyar a gaɓar ruwan gabashi saboda damuwar da ake da ita akan batun tsaro. Ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar ta ce gwamnatin Amurka ta ce wasu rahotanni daga gwamnatin ƙasar sun gano cewa akwai wasu matsaloli musamman wanda za su iya kawo cikas a game da haƙar man.
Critics fear the attack will cost thousands of jobs and endanger.
Wakilin BBC ya ce masu suka na fargabar cewa wannan mataki zai shafi dubban ayyukan yi da kuma jefa zuba jarin biliyoyin daloli cikin barazana ko haɗari. Haka kuma farashin makamashi da batun tsaro ma duk abin zai shafe su. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin Amazon ya ce ya hana 'yan ƙasar Koriya ta Arewa fiye da 1,800 ƙoƙarin fara aiki da shi a cikin shekaru 2 da suka wuce. Shugaban sashen kula da tsaron kamfanin Stephen Schmidt ya ce 'yan ƙasar Koriya ta Arewa na neman ayyuka ne na fasahar zamani da nufin ƙarawa gwamnatin Pyongyang kuɗaɗen shiga. Ya ce suna amfani da kwamfutoci daga Amurka wajen neman aikin, to amma kuma a wata ƙasa ake sarrafa su. Mr. Schmidt ya yi gargaɗin cewa wannan na faruwa ne a kamfanonin fasaha da dama. Wani bincike da aka yi akan maganin shekarun manyantakar mace, wato al'adar da ta ɗauke, ya gano cewa babu wata shaida da ke nuna cewa maganin na ƙara yiwuwa ko raguwar haɗarin kamuwa da cutar mantuwa. Binciken wanda Hukumar Lafiya ta Duniya ta gudanar an yi shi ne bayan rahoton da aka yada cewa a shekarun baya-bayan nan maganin na iya haddasa haɗarin kamuwa da cutar mantuwa. Tawagar ƙwararrun da suka gudanar da binciken ƙarƙashin jagorancin Jami'ar London ya ce dole sai an jima ana bincike akan wannan batun kafin a gano ainihin abin da ake so. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Shugaba Trump ya sanar da cewa Amurka za ta kera wani sabon jirgin ruwa na yaƙi da za a kira da sunansa. Mr. Trump ya ce Amurka za ta fara kera jirgin ruwa biyu na yaƙi kafin a ci gaba da kera su su kai zuwa 25. Tun da farko Donald Trump ya ce Amurka za ta sayar da man da ta ƙwace na Venezuela.
Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Shugaba Trump ya ce jiragen ruwan na yaƙi da ya raɗa wa suna Trump Class za su kasance mafi girma a duniya. Da yake magana tare da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da kuma sakataren harkokin wajen Pete Hegseth a Florida, ya shaida manema labarai cewa sabbin jiragen ruwan za su kasance mafi ƙarfi fiye da waɗanda Amurka ke da su. Sanarwar dai yana zuwa ne yayin da Amurka ke ƙara ƙaimi kan farmakin da take kaiwa a Venezuela. Shugaba Trump ya ce Amurka za ta riƙe ko kuma ta sayar da man da ta ƙwace na Venezuela. Yana mai cewa shugaban ƙasar Nicolas Maduro da ya yi dubara ya yi murabus duk da goyon bayan da yake samu daga China da Rasha. Tun watan Satumba Amurka ke kai hari tare da tarwatsa jiragen ruwa 20 da ta yi zargin suna fataucin muggan ƙwayoyi, inda hare-haren suka kashe mutum kusan 100. Kuma Amurka ta ƙwace wasu tankokin mai guda biyu da ta yi zargin suna dakon man da aka kakaba wa takunkumi. Kuma da aka tambayi Trump me Amurka za ta yi da man, sai ya ce za ta ajiye ko kuma ta sayar.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya ce dakatarwar da jam'iyyar ta yi masa daga kwamitin amintattu wani al'amari ne tamkar almara, saboda waɗanda suka ɗauki matakin ba su san yadda aka kafa jam'iyyar ba. Sule Lamido, tsohon gwamnan Jigawa, ya ce akwai matuƙar takaici yadda wasu ke ƙoƙarin lalle sai an kai jam'iyyar ƙasa. A tattaunawarsu da Zaharaddin Lawan a Kano, ya ce wato matsawar ba a samu mafita a jam'iyyar PDP ba, to zai duba jam'iyyar da za su yi ƙawance. Ga ƙarin bayanin da ya masa.
A PDP ga wahid a Najeriya yanzu ba da sa'a wanda muke magana shi sa'insa a baki, babu wannan sa'a. Da yake na biyu, a PDP a yanzu babu wanda yake sanya aka yi ta shekaru 27 baya. Mafi yawanci masu girbe ne a gonar PDP bayan ta dona aka girbe ake son mai buƙata. Akwai abin takaici, ya'ya jikoki zo su ce kakansu ibar gidansu. To shikenan je ina to ka gani ko?
Kawo yanzu an baka takardar cewa an sanar da kai cewa an dakatar da kai.
Yadda ka je haka ne, wani shirka ta ai don na kasance abin wasa ne, ko shi ne ana ganin cewa PDP akwai ɓangare guda biyu ko bai kira ya ba da bayani ba, bai ce ga laifina ba, saboda har ba za ku takarda ba.
To yanzu ka karɓi wannan dakatarwar da aka yi ma.
A matsayin dariya ba, a matsayin wasa ba.
To amma yanzu halin da ake ciki shine a cikin waɗanda aka dakatar ɗin har da kai wajen mutum takwas ne. Shi wannan shugaban kwamiti na Wabara yana cewa ana zargin kamar kana ƙoƙarin kawo wasu abubuwa da za su tada fitina ko masu kama da cin amanar jam'iyya.
Shi ne ƙarancin amana ya wuce kai ka zo ka ce gwamnan ka kana goyon bansa? A'a, ban gane ba. Kuma yana ke ainihin an san ni ba wai cika baki ba ne, dole ke Najeriya san hali na ai in ina yi ina yi, in ba na yi ba na yi. Duk wanda yake wannan magana a Najeriya ko kai da ke magana ka san ai wasa ne. Ba wani mahaluki a Najeriya a yanzu ko baya so na a ce PDP ko gane ba zai zo hukunci a kaina a siyasa. Saboda haka a wai gari saboda Allah a zo a ce kunne girma kaka.
Yanzu kenan kana cewa kai ba dakatar da kai ba kenan.
Eh?
Baka dakata ba.
To ai shi ne me ka magana da shi ne gona ai shi ne yadda kake haka da je magana cewa ana shi ne kai yanzu a gidana a yanzu ina kakansu kuma kowa sani ne kakansu kowa sani, sannan da ƴaƴan da kannan da jikokin su sun kore ne su kai ni ina gidan gajeyu.
To yanzu ina matsayin ganawar da kake cewa manya-manya daga cikin ku za ku yi tun a wancan satin ana cewa za a gana domin a sake samun maslaha ta ganin an daidaita gabanin ku ɗauki matsaya ta gaba ko ɓangaren PDP na Jigawa.
Kware kware a Jigawa To magana shine ba mu na wani magana hukumar zaɓe ta kira shugaban jam'iyya guda biyu na PDP, wani ɓangare da ɓangaren Bala da ɓangaren Wike.
Wani hali ake ciki?
Gaskiya magana shine ko dai ku je ya koyi ku sulhu musamman su shugabannin PDP, ko kuma ba ruwanmu, akwai issue na shari'a da ake yi a court na appeal.
Ɗaukaka ƙara, wato ƙara da ka shigar.
Ƙara da shigar cewa an taɓa mai hakkin ɗan adam. To nan wani suka ce bari shine ko dai ku je ku shirya a ci gaba, ko kuma a shi kenan ka ku shirya kusa a zauna haka ba PDP a wurin mu yanzu muna sauraron ainihin shari'ar da aka shigar na appeal, in ta yake hukunci sai mu ɗauki matsayin mu. Saboda aka ce tun haka ne magana ma a zuwa cikin sauka mu din ma ce ne mutanen mu ga kasu da mu sakura. Na faɗa cewa koya za a yi rashin takara, rashin takara.
Amma a wace jam'iyya za su
Ina kai ka to shi mace kaji ko su haƙura su takara. Idan aka zo aka yanke hukuncin koli, aka yanke hukunci, aka ce commission na Ibadan ya haramta a hukuncin kwariya, shikenan komai ya gyaru.
To idan aka samu akasin haka?
Idan aka samu akasin haka, Wanda da wuya a samu haka din.
me za ku yi?
Idan aka samu aka saka cewa kimin ba magana doka, ba magana oda a PDP. Don magana shine ya za a yi ma a ce shugaban board of trustees na PDP shi kansa an kore shi a mazaɓarsa. Ka gani shi kansa ne muturaki an kore shi a Kebbi. Ka gani ko? Ya sani ba wai cin mutunci ba ne ba kuma ba a to ka ga magana PDP kenan babu ita. Saboda haka lokacin za mu ke fine Za mu zo mu yi ainihin alliance ba coalition ba.
Wato za ku yi ƙawance ba haɗaka ba.
Sai mu zo Fine, mu kalli Najeriya, mu kalli Jigawa, mene a ala sai mu zo shine ba ni in baka manda.
Da wace jam'iyya za ku yi takamaimai?
Shine ai zamu da akwai Accord, akwai Labour, akwai ADC, akwai ADA, akwai APC, duk akwai sai duk jami'ar Najeriya kaji ko saboda ka zamu zo mu ce fine, a cikin wani zamu ɗauka zamu ta askin doki, askin doki mai tsaye, doki ma tsaye.
Alhaji Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya kenan. Ta jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar ne suka aiki da wata tawaga ta masu ruwa da tsaki zuwa Burkina Faso kan ganin yadda ƙasar ke bin hanyoyin samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'ummarta. Wannan tawaga ta ƙunshi manyan jami'ai na gwamnati da wakilai daga kungiyoyi masu zaman kansu domin samun ilimin samar da tsaftataccen ruwan sha da kuma tattalin arzikin ruwa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tawagar ta Nijar ta ziyarci Burkina Faso domin koyo daga kyawawan ayyukan na kula da ruwa, musamman ta hanyar yin mu'amala mai kyau da hukumomi irin su Hukumar Kula da Harkokin Ruwa ta Nakambe. Shirin gudanar da albarkatun ruwa yana ba da gudunmawa ga haɓaka da kuma aiwatar da haɗin gwiwar sarrafa albarkatun ruwa a cikin ƙasa. Yusuf Mamman Anafo, magajin gari da ke kula da Madawa da kuma Azarori na jihar Tawa, na daga cikin tawagar, ya mana ƙarin bayani kan dalilan gudanar da irin wannan ziyara, yana cewa.
Aikin da suka nan ga yi fiye da shekara 20 bisa kan tattalin arzikin ruwa. Aiki na da duniya duka ya shaida da Burkina sun samu ƙwararrun masana bisa kan wannan fanni, tunda kun ga dai Burkina ba su da isa kamar wadda muka da shi, amma biskan tattalin arzikin ruwa sun ƙware. Don shi na mun ka samu an ka bamu wannan dama don mu samu ta yi mu ga wada suka tsara tahiyyar tasu na cikin tattali da tanadin ruwa tsaftattu.
Burkina Faso tana da ƙwarewa da nasarorin da ta samu wajen kula da albarkatun ruwa mai ɗorewa. Manufar wannan tafiya ita ce a taimakawa Nijar aiwatar da ingantattun dabaru na kula da arzikin na ruwa. Tawagar ta samu cikakken horo kan tsarin GERA mai mahimmanci don sarrafa ruwa. Yusufu Mamman Anafo ya ƙara da bayyana cewa abubuwan da suka gano sun ƙayatar da su.
Mun ga wada sun ka tsatsara al'umman nasu kuma sun waye musu kai bisa kan wada ya kamata ruwa lalle muna da shi ƙwarai mai abuna da ya kamata a ce muna tanadin shi, dole sai an ɗauki matakai don a yi aiki da su, aiki na gari, aiki da yaka iya wani kowa.
Burkina Faso na mai da hankali kan haɓakar da albarkatun ruwa ta hanyar sa ido, kariya daga tushe ta gyaran ababen more rayuwa irin su dam, rijiyoyin burtsatse da sauransu, ingantaccen ilimin ruwa da aiwatar da ayyukan samar da ruwan sha da tsaftar muhalli. Isufu Mamman Anafo ya kuma ƙara da bayyana mana gurin da suke son cimma ta hanyar wannan ilimi da suka ƙaro a ƙasar ta Burkina Faso.
Gurin mu cikin wanga tahiya, abin da mun ka gani na ƙwarai da aka nan ga yi can Burkina, mu zo nan ga Nijar mu ma mu ƙara yin shi don ci gaban mu kuma ci gaban Nijar kin duka da al'umman namu. Kuma mun gane da ruwa kaman uranium na kaman zinariya, ruwa ma arziki na.
Burkina Faso dai na da ƙwarewa fiye da shekaru 20 a tsarin gudanar da albarkatun ruwa ta hanyar tsarin GERA, inda suka kafa kwamitocin ruwa da hukumomin kula da ruwa domin ingantaccen shugabanci mai fa'ida. Wannan tafiya dai na ɗaya daga cikin manyan matakai na haɗin gwiwar ƙasashen IOS tare da burin tabbatar da adalci da ɗorewar samun ruwa ga al'umma.
A gaida Cima'ila Isufu. To yanzu bari mu tafi Morocco inda ake gudanar da gasar cin kofin duniya, kuma a yau Talata tawagar Super Eagles ta Najeriya za ta fafata da Tanzania a gasar. Daga Morocco ga Ibrahim Yusuf Muhammad da ƙarin bayani.
Kocin tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya wato Super Eagles Eric Chelle ya yi ikirarin cewa a halin yanzu 'yan wasansa sun karkata akalarsu ne kan wasansu na farko a gasar AFCON ta bana, inda za su fafata da Tanzania da yammacin yau. Chelle ya bayyana haka ne a taron manema labarai da aka yi a filin wasan birnin Fes, inda ya watsi da batun cewa rashin nasarar da tawagar Super Eagles ta yi a yunkurinta na samun gurbi a gasar cin kofin duniya ta baɗi zai iya kawo mata cikas a ƙoƙarinta take na lashe gasar AFCON ta bana. Ya ce muna farin cikin kasancewa a nan, kuma wannan babban wasa ne saboda shi ne wasan farko a wannan AFCON ɗin. Kuma wasan farko yana da muhimmanci a koda yaushe, kuma muna son mu yi nasara a wasan. A ɗaya wasan da za a buga a wannan rukuni a yau, Tunisia wadda ke da kambun AFCON guda ɗaya tilo a tarihinta za ta kece reni ne da Uganda wadda ke harin kofinta na AFCON na farko a wasan da za a buga a filin wasan da ke birnin Rabat da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya da Nijar. A jiya ne dai aka buga wasannin farko a rukunin ba a gasar, Inda Masar ta yi nasara akan Zimbabwe da ci 2-1 a filin wasan birnin Agadir. Zimbabwe ce dai ta fara zira ƙwallo a raga ta hannun Prince Dube a minti na 20, yayin da ɗan wasan Manchester City Umar Marmoush ya farkewa Masar a minti na 64, kafin daga bisani ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah ya ce wa Masar ƙwallo na biyu a cikin ƙarin lokaci. Tun da farko dai a wannan rukuni Afirka ta Kudu ta yi nasarar doke Angola da ci 2-1 a birnin Marrakesh. Yanzu haka Masar da Afirka ta Kudu ne ke jan ragamar rukunin da maki 3-3, kuma ƙasashen biyu za su kara da juna a ranar Juma'a 26 ga wannan wata na Disamba a filin wasan birnin Agadir. Masu sharhi kan harkar ƙwallon kafa na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan sanarwar da shugaban hukumar ƙwallon kafa ta Afirka Patrice Motsepe ya yi na cewa bayan gasar da za a yi a shekara ta 2028 za a fara gudanar da gasar AFCON ne bayan kowane shekara 4 a madadin kowane shekara 2 kamar yadda aka saba. Yayin da wasu ke ganin haka a matsayin koma baya ga ƙwallon kafa a Afirka, wasu kuma su yi maraba da wannan sauyi.
To ai koyi muke da turawan harkar ƙwallon, don haka wannan tsari ne mai kyau, kamar yadda za ka ga su ma turawan yanzu kamar World Cup ai sai shekara 4 da ake yin su, tuni tsarin sun daɗe da zartar da shi. To mai da AFCON ya koma shekara 4, wannan ci gaba ne gaskiya.
Hukumar ta CAF dai ta ce ta yanke wannan shawara ne domin samun daidaito da yadda ake gudanar da gasanni a sauran nahiyoyin duniya.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad daga gasar cin kofin Afirka ba a gasar cin kofin duniya ba kamar yadda ne tuntuɓen harshe a farko. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a unguwar Katangare da ke karamar hukumar Dutse a jihar Jigawa, Najeriya. Haka lokacin yake a Doso ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar kamfanin Amazon ya ce ya hana 'yan ƙasar Koriya ta Arewa fiye da 1,800 ƙoƙarin fara aiki da shi a cikin shekaru 2 da suka gabata. To madalla, gobara na ci gaba da tashi a sassa daban-daban ciki har da muhimman gine-gine da hukumomi da kasuwanni inda take haddasa barna baya ga asarar rayuka a wannan hunturu. A makon jiya kadai an ba da rahoton tashin gobara a ofishin hukumar tara haraji ta Najeriya da ke Abuja, yayin da dukiya ta ƙone a wata kasuwa da ke Tal'udu a jihar Kano. Masana dai na gani da yawan wannan gobara ana iya kauce mata a Najeriya matuƙar za a riƙa aiki da kwararan matakan rigakafi. Badamasi Abdulkadir Muktar ya yi mana nazari akan tashe-tashen gobara a Najeriya musamman a wannan lokaci na hunturu, ga kuma rahotonsa.
Ɗaya daga cikin munanan gobarar da aka gamu da su a Najeriya cikin shekara mai ban kwana ita ce wadda ta tashi a ginin Afriland Tower mai hawa bakwai a unguwar Marina cikin jihar Legas. Ma'aikata 10 ne dai suka mutu a gobarar wadda ta tashi a ranar 16 ga watan Satumba. Bidiyon ma'aikata a lokacin da suke ƙoƙarin kuɓuta ta tagogin gilasai a hawa na uku, saboda ba za su iya fita ta ƙofofin ginin ba, inda wuta ke ci ga kuma hayaƙi da ke ƙara turnuƙewa ya tayar da hankula. Ga ɗaya daga cikin mutanen da suka yi aikin ceto a wannan iftila'i.
Kusan hawa 20 da wani abu ne gurin. To su kuma mutanen sabida abin da ya bawa lift ɗin, lift ta daina aiki sai hayaƙi yayi yawa. Irin gobarar ita tana ƙasa amma hayaƙi yayi yawa a sama. Ni lokacin da na zo farko fire service ba su zo ba. To shine dalilin da ya sa har na hau sama na fara taimaka musu.
Ƙaruwar irin wannan annobar gobara a ƙasa mafi yawan al'umma kuma ta gaba-gaba a ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka na jefa damuwa musamman a zukatan 'yan kasuwa da masu sha'awar zuba jari. Kuma gobarar ta fi ƙamari ne a irin wannan lokaci na hunturu, inda a duk shekara take haddasa asara babu ƙaƙƙautawa. To ko me ke janyo ƙaruwar tashin gobarar? Muhammad Sani Anas, darakta ne a hukumar kashe gobara ta jihar Kano.
Ana samu ta akai-akai a lokacin hunturu. Ta fi shafa gidajen kwana bisa ga sakaci da ganganci. Akwai maganin sauro, wannan turaren wuta na tsinke da ake saka shi ma yana haddasa gobara. Akwai wutar da maganin sauro da sanadiyar rayuka guda huɗu suka mutu a Kundila Kwatas. Wutar kasuwa yawanci ta fi shafa irin masu girke-girken da suke a kasuwa su tafi su bar garwashi a ciki yana ci, ko irin masu shayi da ake bari, tunda a kasuwar Singa ta tafa ruwa kusan sau biyu masu shayi suna haddasa ainihin gobara a kasuwar Singa ta nan jihar Kano. Akwai kuma ɓangaren na bari shine za a bar lantarki bayan an tayar da kasuwa ba a cire ba. Wannan ma yana taimakawa wajen haddasa gobara. Idan an kawo wuta da ƙarfi za ta yaɗu kuma ta zama ta tada gobara ɗin.
Ga alama ɗaya daga cikin gobara mafi barna a baya-bayan a arewacin Najeriya ita ce ta daren Laraba a kasuwar katako cikin jihar Gombe, Inda bayanai suka ce ta yi sanadin ƙonewar shaguna da dama da katako mai ɗimbin yawa da kuma sauran kayayyaki. Muhammad Sani Amadu shi ne shugaban ƙungiyar masu sayar da katako a kasuwar katako ta jihar Gomben, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa BBC a lokacin da aka samu gobarar.
Da farko ni ina wajen abun ya faru, lokacin da muke rufe kasuwa sai aka ce mana shagon nan ya turnike da hayaki. Before mu je mu balla shago mu je mu kira fire service, dan mun yi ta ƙoƙarin kiran su ba su daga, sai na buga mota na tafi fire service na kasuwar Gombe, na ɗauko su ka zo suka fara kashewa, su ma ruwa ya ƙare. Sun tafi kawo ruwa, kafin nan muka je muka ɗauko mota Gombe State University na kashe gobara. Allah ya ɗagaita abun, babu asara ta rayuka, sai dai akwai asara ta dukiya wanda ba mu isa mu ce maka ga adadin iya abun da sai dai a kimanta. Duk wanda ya ce maka ga adadin abun da muka rasa sai dai ya faɗa, amma bara mu kimanta ba saboda asara. Kasuwa ce fa aka ce ta jiha ta Gombe State gaba ɗaya, kasuwar katako rabin ta ya ƙone.
Wasu rahotanni na cewa an samu tashin gobara a manyan kasuwanni akalla 25 da ke sassan Najeriya cikin wata 5 na farkon wannan shekara kawai. Cikin waɗanda suka yi fice a jerin gobarar har da ta babbar kasuwar birnin Gusau a jihar Zamfara cikin watan Fabrairu, inda rahotanni suka ce shaguna fiye da 50 sun ƙone. Can ma a makwabciyar Zamfarar, wato jihar Sokoto, an samu mummunar gobara da ta laƙume shaguna 50 a kasuwar Kara tun a watan Janairu. Gobarar dai ta kuma yaɗu zuwa gidaje da ke kusa. A Kano, cibiyar kasuwancin arewacin Najeriya ma an yi fama da gobara a bana, ciki har da ta fitacciyar kasuwar Singa. Malam Sani Adam na cikin 'yan kasuwar da suka tafka asara a lokacin.
Gaskiya an yi asarar dukiya mai yawa. Ina da ofis a saman gaskiya, wanda dai ofis nan tun a baya shekara magana shekara 6 ake ko 7 da na haɗa shi dai na kakkashe kuɗi daidai gwargwaro inda dai zaka zauna saboda baki da sauransu. To a kiyasin dai da na bayar ofis ɗin nan dai ina ga yanzu dai in a ce haɗa shi za a kuma yi a mai da sauran kayan da yake ciki, ina ga zai iya cin da kimanin ko miliyan 5 haka ko sama da haka. Amma dai ni a waje na wannan ba ta daga cikin asarar da na gani a wajen, domin Allah sani akwai wani ciyaman na cikin gidan namu wanda yake da babban store wanda a duk kullum ina ga yana sauke tirelolin kaya. To wallahi ina ga a taƙaice zan bayyana shi karan kanshi ya asara ta kai ta miliyan 300.
Baya ga kasuwanni, ana samun tashin gobarar a cikin gidaje kamar yadda aka samu a baya-bayan nan a jihar Katsina, lamarin da ya kai ga asarar rayuka. Salisu Adam shi ne kakakin hukumar kwana-kwana ta jihar Katsinan.
Abin da ya faru a Ƙofar Sauri abu ne mai taɓa rai sosai. Mun samu kiran gaggawa na ita tashin wannan gobara da misalin ƙarfe 1 da wani abu na dare. Domin a lokacin da suka je gidan ya riga ya kama ko ina, don har wutar ma tana neman ta tsallaka makwabta. Sun yi ƙoƙarin kare ita wannan wutan kada ta shiga makwabta, sai dai an yi asarar rayuka. Akwai mai gidan, akwai kuma matar shi da kuma yaran su guda uku. Mutum biyar kenan daidai.
Hukumomin kashe gobara dai sun ce suna bakin ƙoƙarinsu wajen wayar da kan jama'a kan abubuwan da ke janyo tashin gobara, musamman ta shiga kafafen yada labarai domin yin bayani daga lokaci zuwa lokaci. Na tambayi Hajiya Hafsat Bilal, wata mazauniyar Abuja babban birnin Najeriya, ko ta san abubuwan da ke haddasa gobara?
Mata suna girki da murhu da kuma gawayi. A haka dai za a yi girki, in an gama ba lallai a kashe shi ba. Kaga ko iska ya ɗauko takarda ko wani tsumma daga wani guri ya zo ya shiga murhu, kuma jama'a ba wai ana dubawa ba ne ba, a hankalce mutum yake ba. So kafin ka sani irin wannan abubuwan duk suna haddasa gobara. Yadda mutane suke shiga da garwashi ɗaki saboda sanyi da ake ciki, mutane masu ƙona bola, sai ka ga sai yamma ya yi sai ka ga jama'an anguwa sun taru ana share ana share share, sai a zo a kunna bola sai dab magariba ma yawanci mutane suke wannan mai sunan shi waste burning ɗin, kuma babu wanda zai yi monitoring ya ga kan cewa an ƙona bolan, komai yayi wutan ya yi dying down kafin a bar wurin. No, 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 za a banka wuta sai kowa ya tafiyan shi, a bar bola yana ci shi kaɗai.
Wani abu da ya bayyana ƙarara game da tashin gobara da ƙoƙarin kashe ta a Najeriya shine ƙorafin jama'a kan jinkirin samun ɗauki daga jami'an kwana-kwana, kamar yadda Malam Sani Adam na kasuwar Singa ke cewa.
Wuta dai ba za a kashe ta da ƙasa ba. Dole dai abin da take buƙata shine agajin ruwa wadatacce kamar kwana-kwana kenan. To majority wanda suke wajen sun ce an kira kwana-kwana, to kafin ma su zo, inda Allah ya sa sun zo da wuri.
Tana ganin wutan nan ma hatta ko ce saman nan ma ba za ta yi. To kawai to ka san kowa da aikin sa, ba za mu ce masu ba sa ƙoƙari ba, suna iya yana na su, to amma ba mu san menene abin da yake kawo akasin wani lokacin dan bata lokacin ba kafin wutar ta ƙarfi a ce ba a samun zuwa a maganta ta.
To dangane da wannan korafi dai ga ta bakin Muhammad Sani Anas, darakta a hukumar kashe gobara ta jihar Kano.
Kira da ake mana, abin da kullum muke kiran mutane shine idan mutum gobara ta tashi kada ya ruɗe, duk da akwai tashin hankali to ya aro nutsuwa ya dare ita, wannan ce take bayuwa ko take taimaka mana wajen a sanar da mu akan lokaci mu je mu gudanar da aikin mu akan lokaci. Wasu mutanen da yawa mantawa ma suke da hukumar kashe gobara lokacin da wuta ta same su a gidajensu, saboda haka sai su ta ƙoƙarin bari su kashe da kansu. Da yake ana da dogon gini a nan hedikwatar mu da kuma train school mu ta Dakata da Sabon Gari, sai ake ganin kamar wata na'ura ce ko tasawira muke iya hango gobara daga inda muke, wanda kuma ba haka ba ne. Hanyoyi ne guda uku ake kiran ɗan kwana-kwana wajen aiki idan ya samu. Na farko emergency line ɗinmu 07051246833. Ta biyun kuma shine 08107888878. Sai abin da muke kira running call, shine mutum ya garzayo da gudu akan kafarsa ne ko akan abin hawa ya zo ya sanar da wannan hukuma din.
'Yan Najeriya dai irin su Malam Sani Adam da kuma Hajiya Hafsat Bilal sun bayar da shawarwarin da suke ganin ya kamata a bi domin hana tashin gobara a cikin al'umma da kuma kashe ta cikin sauri a duk lokacin da ta tashi.
A ce irin wannan layi kamar na Ado Bayero Road, a ce a ware wani ɓangare, a ce wannan gida ne na 'yan kwana-kwana. Daga wannan layin har ƙarshen shi duk matsalar ta tasu kawai mota ta zaga ta nan kawai fito da ita za a yi. Can layi na gaban mu a Bello Road a ce shi ma yana da su. Ana ga aka haka an taimaki 'yan kasuwa kuma an taimaki rage ƙarfin gobara, ko da za ta tashi dai kaga za a samu sauƙin ta. To za ga yanzu nan duk kasuwan nan, ni ina ga duk kasuwan nan, kasuwar sun ga gaba ɗayanta, ina gaba inda zan ga ni yanzu in ce maka ga motar kwana-kwana wacce in wannan matsalar ta zo gangarowa kawai za ta yi wani layi, babu.
Idan mata suka yi girki, aka gama girki, an san kan cewa babu abin da za a yi da wannan murhu da aka hura ko kuma gawayin garwashi da aka yi amfani da shi, to a kashe shi. Ƙona bola ɗin nan, a jira wannan bolan ya ƙone. Idan ya ƙone babu komai da ya rage, sai a nemi ruwa a zuba a kashe wannan wutan. Masu shiga da garwashi ɗaki, a tabbatar babu wani abu da zai kama ko ya faɗa ciki da zai haddasa gobara, ko kuma idan ɗaki ya yi ɗumi a fidda shi waje a kashe shi.
Su ma hukumomin gwamnati sun zayyana ƙarin matakan kariya da ya kamata mutane su riƙa ɗauka domin kiyaye tashin gobara. Ga dai Muhammad Sani Anas, darakta a hukumar kashe gobara ta jihar Kano.
Mutum zai gina gida na miliyan 10, miliyan 20, miliyan 100, amma za ka wayi gari ya iya sa burglary proof irin karfen da ake kakkare tagogi da waye saboda kar ɓarawo ya shiga, amma ba za ka same shi da fire extinguisher ta 15,000 zuwa 20,000 ƙwaya ɗaya a gidan ba. Wannan kaga sakaci ne da rai kana ajiye saboda ko da abin ya taso nan take za ka yi maganin abin. So muna kira ga al'umma lallai su kowa ya tabbata ya mallaki wannan abin kashe gobara a gidansa, kuma yana ƙoƙari yana samun ilimin yadda ake aiki da abin. Idan wutar ta faru, idan wuta ce ta NEPA, mutum ya je ya sauke wannan canji over din, in Allah da supply din ya yanke za a samu takaitar ci gaba da yaduwar wuta din. In kuma ta gas ce kamar yadda muke faɗa, lalle a ɗauki bargo a jika shi da ruwa a je a lulluɓe wannan tukunyar gasin, ka ɗauki oxygen da gaske, nan take Allah da wutar za ta mutu. Sai kuma idan ta sauran free burning material ce wadda ba ta gas ba, wuta da ta shafi irin katakwaye, da a cigaba da watsa ruwa kafin mu zo.
Jami'an kwana-kwana dai na da yakinin cewa aikin kashe gobara abu ne na haɗin gwiwa tsakanin dukkan al'umma da kuma gwamnati, inda suke fatan a riƙa samar da wadatattun hanyoyi da motocinsu za su riƙa shiga domin gudanar da aikinsu da kaucewa daga kan hanya a duk lokacin da aka ji ƙarar jiniyarsu, da kuma uwa uba ɗaukar matakan rigakafi domin kaucewa tashin gobarar. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Aka da Badamasi. Masu sauraro, za ku iya leƙawa shafinmu na bbchausa.com inda muke wallafa muku labarai. Babban labarinmu a shafin yanzu na cewa abu biyar da suka fito game da Buhari watanni 5 bayan rasuwarsa.
Akwai kuma labarin da muka wallafa da ke cewa jaruman Kannywood da suka rasu a shekarar 2025 da muke shirin bankwana da ita kenan. To waɗannan da masu labarai duka akwai a cikin wannan shafi. Kuma ƙarshen shirin kenan wanda Awwal Ahmad Janyau ya shirya, Lawan Suleiman ya haɗa mana sauti, Aisha Sharif Baba nake cewa mu haɗu da kunan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.